Honorable, me ya baka sha'awa ka shiga siyasa?
To, abin da ya ban sha'awa na shiga siyasa, akwai abubuwa da dama wanda ina tunanin lokaci ba zai ba mu duka mu fito da shi ba, sai dai mu yi bayani iya abin da ya samu. Wanda muka duba yanayin abubuwan da ke faruwa, especially mu matasa ne, kuma tun muna makaranta, a yawanci za mu ga akwai abubuwan da muke so mu yi amma ba ma samun dama mu yi shi. Kuma ita harkar siyasa ta bibiye duniya yanzu. Duk wani abin da za ka yi dole sai da magana harkar siyasa. So yana daga cikin abubuwan tun da muna yara akwai yayyinmu da kuma na gaba da mu wanda sun sama wannan harkan, wanda tun muna yin agent a bakin akwati ba a ba mu komai, mu dai burin mu fatin da muke so mu zo mu tsaya don mu tabbatar da an samu nasara a wannan fatin. So a hankali a hankali muka fara girma, muna tafiya a ɗauke mu je mu manna poster da wasu abubuwa, kuma muka fara fahimtar wasu abubuwa a shi harkan siyasa. Yana daga ciki abin da ya ba mu kwaɗayin mu fito mu yi takara domin mu ga an bar matasa a baya. A lokacin da muka yi ƙudurin mu yi takaran, in Allah ya ba mu nasara, saboda kamar yadda na gaya da farko, komai ya zama a siyasance ake yin shi.